بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar cikin wannan masallaci na Kandahar a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Ramadana na wannan shekara sha na takardu 14 ga watan Ramadanan wannan shekara ta 1444 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ta yi daidai yau ga nawa ga wata? 5 ga watan uku, 5 ga watan huɗu na wannan shekara ta Bature, shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta. Barkamu da sake saduwa domin ci gaba da karanta abin da ya sauƙaƙa tare da bayani gwargwadon hali na ayoyin Alƙur'ani mai girma don neman tabarraki a daidai irin wannan lokaci. Allah ya samu dace. Idan ba ku manta ba, muna cikin jumlar ayoyi waɗanda suke kawo takaitattun bayanai akan tarihin manzannin da suka gabata tun daga Annabi Nuhu, domin haƙurtar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da al'ummar shi bisa duk wata barazana ta fitina da ainihin abin nan zage-zage da kashe-kashe da meye da za su samu daga wurin makiya Allah da ɓace-ɓace da makamantansu, domin ya zama darasi a gare mu da sauran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ire-iren waɗannan abubuwa sun taso, waɗanda suka gabace mu, waɗanda suka fi mu, an jarrabe su.
Da su aka jarrabe su suka yi haƙuri, suka daure, kuma Allah Maɗaukaki ya cika musu alƙawali ya taimake su. Yanzu mun huto muna ainihin abin nan bayani akan Lutu, Annabi Lutu alaihi salam, wannan da ya fara yin imani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah Maɗaukaki ya mishi baiwa, ya mishi kyauta, aka ba shi manzanci, aka tura shi birnin Sadum ga ainihin wasu mutane masu ɗaurin kai, maɓarnata, kamar yadda jiya muka fara bayani. Mun ji irin tsaurin kan da suka yi da ainihin abin nan fito na fito da tozarci da wulaƙanta manzon Allah Annabi Lutu alaihi salam da suka yi. Abin ya yi tsanani, ya yi tsanani, ya yi tsanani, Allah ya sauwaƙe. To shine sai yau za mu tashi daga inda Allah Maɗaukaki ke cewa me walamma ja'at rusuluna.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walamma ja'at rusuluna Ibrahimu bil bushra, yayin da manzanninmu suka zo wa Annabi Ibrahimu alaihi salam da albishir. Manzannin waɗannan ba mutane ba ne, mala'iku ne. Abin da ya faru shine Annabi Lutu alaihi salam da al'amari ya yi zafi, bala'i ya yi bala'i, musiba ta yi musiba, jarrabawa ta yi jarrabawa, sai ya nemi taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kawo mishi agaji, kamar yadda jiya mun yi bayani. Saboda wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ba'athallahu li nusratihi mala'ika. Allah ya aiko mala'iku don su taimaki Annabi Lutu alaihi salam. Don su taimaki wa? Annabi Lutu alaihi salam. Da suka zo kafin su tafi alƙaryar abin nan birnin Sadum wajen Annabi Lutu da mutanen shi, sai suka yada zango a wurin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa marru ala Ibrahim alaihi salam fi hay'ati adyaf, suka zo a cikin siffa irin ta baki. Siffa irin ta me? Ta baki. To duk mutumin kirki yana girmama baki. Girmama baki siffa ce ta mutanen kirki, kuma wata alama ce da take gwada kai cikin yardar Allah subhanahu wata'ala, Allah Maɗaukaki ba zai tozarta ka ba. Duk gidan da baƙi suke shiga suna fita suna shiga, to rahama tana cika gida. Allah kaɗai ya san irin alherin da ake samu, ba kamar siffar mota 'yan boko ba. Kun san boko in yi boko ba ka son baƙi, kawai sai a ta damun ka kullum, a ta cika maka gida kaza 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 kaza. Boko bai gwada musu alherin da ke cikin ziyartar baƙi gida ba. Suna shiga suna fita, kullum alheri yana shiga, kullum alheri yana shiga. Saboda haka ci gaba da addu'a Allah Maɗaukaki ya ainihin azurta ka da baƙi, kai ta samun baƙi, kai ta samun baƙi. Me za ka ba su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk baƙon da zai zo gidanka da arzikin shi yake zuwa, da abincin shi, ba naka yake ci ba. So da haka me zai dame ka? Idan Allah ya kawo bako, to kuma ya kawo shi da arzikin shi, wataƙila ta dalilin shi ma arzikin zai biyo ta wurinka, kaɗan samu kaɗan lallasa wasu abubuwa da makamantansu. Saboda haka za ku ga manzanni wato yana ɗaya daga cikin sufofin amsar baƙi, girmama baƙi, karrama baƙi. Ku duba annabi, tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku yi kallon abun mamaki. Yaya muna son baƙi ko ba mu so? Tsakani da Allah.
Ni dai wallahi ina so. Ya Allah rama. Kufa. To fa in baki sun zo fa, ba kawai ido za ka zuba musu ba. Da baki suka zo wa Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah rama, yaya aka yi? Ido ya zuba musu kawai?
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Shi amma daga jayyu ya ce wai ruwa za a fara kawo musu. A da ya kai faraga ila ahli. Waɗannan baƙin suna zowa Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya sauri sai ya tafi wajen iyalai. Me ya zo da shi? Faja'a bi ijlin sami. Ya zo da wani raƙumi an gashe shi mai ƙiba, nama gasashe. To yi ƙoƙari ko ɗan ragon nan irin na maraɗi da ake gasawa ko abin nan. A kawo a aje. Da ka gwada za ka yi cikin yardar Allah, da gaske kake yi, ka san abin da za, insha Allah sai ga Allah Maɗaukaki ya taimake ka. Baƙi Annabi Ibrahim alaihi salam nan da nan sai ya shiga wurin iyalai shi. Fa ja'a bi ijlin sami. Wani wuri aka ce hanif, gasashe, fresh. Sai ce
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Yana fiddo da abin nan, wa qarrabahu ilai, sai ya kusantar da abin nan din menene bijimin wannan abin nama, ya kusantar da shi gare shi, ya ce ala ta'kulu, ba za ku ci ba? Ma'ana bismillah ku ci irin ainihin abin nan ɗin nan abin nan, ba za ku ci ba? Ala ta'kulu. To ba mutane ba ne, ba su da buƙatar nama. Allahu akbar.
فأوجس منهم خيفة.
Ganin ba wanda ya yi ƙoƙari, kun san mutane da nama, ana kawowa sai ga kowa yana shirya abin nan, ana kaifi ga. To su ba su yi wannan ba. Wannan abin sai ya sa Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsorata. Fa aujasa fi menene? Fa aujasa minhum khifa. Tsoron su ya ainihin abin nan a cikin zuciyarsu. Lallai waɗannan da yadda aka yi, akwai wani abu, akwai wani abu. Qalu yes.
قالوا لا تخف.
Suka ce kada ka ji tsoro.
إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Qalu la takhaf, sai suka ce da Annabi Ibrahim, kada ka ji tsoro, kada ka ji tsoro. Mu ainihin 'yan sako ne daga Allah. Inna ursilna, lallai mu an aika da mu ne, an aike mu ne, an tura mu ne ila zuwa ga ainihin ƙaumin wasu mutane waɗanda suke mufsidin, maɓarnata. Maɓarnata waɗanda suka ƙaryata manzo, suke faɗa da shi, suke aikata miyagun ayyuka waɗanda Allah Maɗaukaki ya hana.
قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Suka ce kada ka ji tsoro, mu an aike mu ne ila qaumi Lut, zuwa ga mutanen Lut, wannan ainihin abin nan mutumin ka da aka tura manzanci Sado, wurin waɗannan mutanen aka turo. Akwai bala'i, akwai musu hankali ya tashi dole, domin wannan aiken Annabi Ibrahim ya fahimci ba girma da arziki ba ne ga waɗannan al'umma da suka karyata, tunda sun yi laifi. Annabi Lot ya yi musu wa'azi, ya gargaɗe su, ya ainihin jawo hankalinsu, amma sun ƙi, sun ci gaba da ɗorewa wato akan ɓarnas da suke yi, da iya shege, da ainihin rashin kunya, da fasikanci, da fasadi, da alfasha Iri daban-daban a idon mutane, ba kunya ba tsoron Allah. Allah sauke. Shi ne ya ce me? Ya ce ai kalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Wannan alƙarya suka ce wa Annabi Ibrahim alaihi salam, mu wato an aike mu ne masu halakar da mutanen wannan alƙarya ce. Ita wannan alƙaryar dai ta Annabi Lutu alaihi salam, wadda ake kira da suna Sadum ko Sazum. Wurinsu aka aike mu kuma zuwa za mu halakar da su. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya san akwai Lut, akwai iyalai shi, akwai sauran waɗanda suka yi imani da shi. Shine sai ya ce inna ahlaha kanu zalimin. Suka ce inna ahlaha kanu yash zalimin. Lallai mutanen Sazum, mutanen da aka aika musu wannan manzo Lutu, sun kasance azzalimai waɗanda suka zalunci kansu kuma su ci zaluntar waɗanda suka yi ainihin abin nan imani. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya kada baki ya ce me?
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Annabi Ibrahim alaihi salam suna magana, domin a nan ne ma cikin maganar da suka yi mishi albishir da me?
غلام.
Ɗa. Matar shi tana jin wannan ainihin abin nan sai hankalinta ya tashi.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Allahu akbar. Suna tattaunawa sai ga wannan labari, muna yi maka albishir za ka samu ɗa. Bai da wata mata sai Saratu. Saratu ita ce matar shi, ta tsufa, ajuzun aqim, amma ta ji an ce wai za ta samu ɗa. Wannan abin ya bata mamaki, sai ta me? Sai ta mari fuskarta bayan da ta yi dariya. Fasakkat wajahaha faqalat, sai ta ce me? Ajuzun aqim, tsohuwa tukub bakararriya, a sai an yi mata albishir za ta samu da. Wannan wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne a cikin bayanin suka baiwa Ibrahimu alaihi salam labarin ga abin da za su je su. An ce su je ne su halakar da mutanen wannan alƙarya, mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya, za mu halakar da mutanen wannan alƙarya, mu masu halakar da mutanen wannan alƙarya ne, nan aka aike mu. Qal Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce inna fiha Luta, akwai Lutu fa yana cikin su ba. Annabi Lutu yana cikin ta wannan alƙarya, yana cikin wannan birnin. Kuma annabin Allah ya san in an tashi halaka birni yadda ake, ya san aka tashi halaka birni yaya ake halakawa. Lutu yana ciki. Sai suka ce me? Sai suka ce nahnu a'lamu biman fiha ya Lut, ya Lut, ya Ibrahim, nahnu a'lamu bima fiha, mu mun fiska sanin ainihin su wane ne ke ciki, mu mun fi ka sani ya Ibrahim. Su annabi Lutu, Allah Maɗaukaki ya ce suka faɗa wa annabi Lutu, lanunajjiyanna, lallai za mu tserar da shi. Allah ya umarce mu mu tserar da ainihin Lutu alaihi salam Ba shi kaɗai ba, wa ahlahu, da ahalin shi gaba ɗaya, illa ra'atahu Lutu. Me yasa aka ce in ban da ita duk za a tsere da su, amma sai ita ba za a tseratar da ita ba? Allah maɗaukake su kanat min al-ghabirin. Ita kam ta kasance an riga an gama, tana cikin halakakku waɗanda za a halaka, albaqina fil azab, waɗanda za su saura su zauna cikin azabar da za a azabtar da wannan al'umma, a halakar da su baki ɗaya. Allah sauke. Daga nan sai ya ci gaba yana cewa:
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Na'am.
وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Allahu akbar. Walamma an ja'at rusuluna Luta, yayin da manzanninmu waɗannan mala'iku suka je wa Annabi Lutu alaihi salam, da suka tashi sai suka tafi a cikin siffa na samari matasa, shabab, samari hisan, kyawawa. Annabi Lutu kuma ya san halin mutanen shi, ‘yan iska ne, ‘yan luwaɗi ne. Ga baƙi sun to a cikin siffar samari, bai san za su zo ba. So da haka hankalinsa ya tashi, yaya za a yi? Si abihim wa baqa bihim zarra. Sai ainihin wato ya damu, hankalinsa ya tashi, ɗan shi ya ɓaci, ƙirjin shi ya ƙuntata, yaya zai yi da waɗannan bayan Allah? Saboda ya damu da al'amarinsu gaba ɗaya, ƙirjin shi ya ƙuntata, hankalin shi ya tashi. Ya ainihin amshi baƙuncinsu ne, kafa alaihim min qaumi, yana jiya musu tsoron mutanen shi, ɗan iska ne. Idan kuma bai amshi baƙuncinsu ba, khashiya alaihim minhum, har yanzu dai yana ji tsoron abin da zai ainihin abin nan same su. Walam ya'lam bi amrihim fi sa'ati rahina, a dai wannan lokaci bai san me al'amarin su ba, me ya kawo su, me suka zo yi. Kawai dai sun tunkaro shi, suka ga ya shiga cikin tashin hankali, ran shi ya ɓaci, ya shiga cikin kunci. Sai suka yi me? Sai suka ce me? Qalu la taqaw. Sai suka ce da shi, kada ka tsorata, kada hankalinka ya tashi, kada ka tsorata, wala ta hazan, kada ka yi bakin ciki, mu bakin alheri ne a wurinka. Inna munajjuka wa ahlak, lallai mu masu tseratar da kai ne ya Lot, za mu tseratar da kai da kai da iyalanka. Illa ra'atak, sai dai fa banda matarka, sai kai haƙuri, sai dai banda matarka, ita kam kanat minal gabiri, ta kasance cikin waɗanda suke halakaku, waɗanda za ta zauna ta ɗanɗani azaba, ta ɗanɗani musiba, bala'i tare da su. Saboda haka sai kai haƙuri, ka tattara naka naka maza ka wuta kai wuce. Matsayatan suna jin an yi baƙi, kowanne sai danno kai.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Waja
وجاءه قومه يهرعون
waja a hukamu, sai mutanen shi suka zo mishi, yuhra'una ilai, suna sauri, suna gaggawa su je su kama ainihin abin nan matasa don su yi luwaɗi da su. Yuhra'una ilai.
Wa min qabl, tun kafin wannan lokaci dama, kanu ya'maluna sayyi'at, sun kasance mutane ne masu aikata miyagun ayyuka, munanan ayyuka, laifuka, baƙaƙen laifuka, kamar yadda mun yi bayani, mun yi bayani.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Ya ce ya ku mutane na, ha'ula ibanati, waɗannan ga sunan mata waɗanda suke cikin gari, ‘ya'yana ne mata waɗanda in kuna da buƙata ku aura, ku je ku yi amfani da su da sauransu, don Allah kada ku kunyata ni. Ha'ula ibanati hunna athhar, su suka fi ainihin tsarkaka.
هن أطهر. فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي.
Ku ji tsoron Allah ya ku mutane na, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni, ku tozartar da ni cikin al'amarin bakina, ba ku san daga inda suka zo, bai suka zo yi da sauransu. Don Allah ku koma, ku je ga mata nan, ku je ku aure su.
أليس منكم رجل رشيد؟
Alaysa minkum rajulun rashid, shin daga cikin ku ba ni samun wani mutum shiryayye wanda zai taimake ni, ya hana ainihin abin nan a bani kunya, a tozartar da ni cikin al'amuran bakina?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Kun ji ‘yan iska ko? Kun ji su ko? Sai suka ce me?
لقد علمت ما لنا
Laqad alimta, haƙiƙa ai kai ka sani Lot, malana fi banatika min ba mu da wani haƙƙi, ba mu da wani sha'awa, ba mu da wani buƙata a cikin ƴaƴan abin nan mata.
من حق وإنك
Wa innaka ta'lamu ma la ta'lamu ma nurid, kai ka san abin da muke nufi.
لتعلم ما نريد.
Shegu me suke nufi? Su zo su yi liwaɗi ga ainihin abin nan matasa baƙi da su. Kai ka san abin da muke nufi, saboda haka ba ruwanmu da wani ƴaƴan mata kaza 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 kaza.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Rukunin shadid. Kala sai ya ce lau anna li bikum quwwatan, da ina da ƙarfi akan ku, ina da fawa. Au awe ila rukunin shadid, ko in ainihin abin nan karkata in je zuwa ga wani gimshiki, rukuni mai ƙarfi wanda zai taimake ni, ya hana ku aikata miyagun ayyukan nan.
آوي إلى ركن
Ya ce me? A aure min rukunin shadid, da na ainihin abin nan ne agaji ko in ɗauki mataki a kanku, amma bai da kowa.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Sai suka ce ya Lot, ka kwantar da hankali, inna rusul rabbik, mu ‘yan saƙon Ubangijinka ne. Ina rusulu lan yasil, ba za su taɓa saduwa, ba su taɓa zuwa su same ka, ba za su taɓa iso a gare ka ba.
ربك لن يصلوا إليك.
Lan yasilu ilai, abadan ba za su taɓa zuwa su samu nasara har su kawo kanka ba. Allah ya me? Allah ya kare shi. Saboda haka kwantar da hankalinka. Inna rusul rabbika lan
فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
fa asri bi ibad bi ahlika layla bi qit'in min al-layl, ka ɗebi iyalanka da dare, masu ka ainihin zara jiki, ka yi ka fita da su, ka tafi da su.
بأهلك بقطع ولا يلتفت منكم أحد
Kada in kun fita, kada ɗaya daga cikinku ya waigo, illan ra'atak, sai dai matarka.
إلا امرأتك.
Ita matar ya menene yake ce?
إنه مصيبها ما أصابهم.
Lalle yadda al'amari yake, musibuha ma asabahu, abin da ya same shi zai same ta. An halakar da za a halakar da ita.
إن موعدهم الصبح.
Lokacin da aka sanya musu asubahi ne, da asubahi nan, saboda aka fita da daddare, ku fita.
أليس الصبح بقريب؟
Asubahi ba kusa kusan nan take ba, da an jima shi kenan gari ya waye. Maza maza Lot ya bi iyalanka da sauransu ku fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azaba tana zuwa, mala'iku ke ba da wannan bayani, ba sassauci.
Ba za a jinkirta ba, lokaci yayi. Shine cikin wannan ainihin abin nan sura da muke, aya ta 34, Allah ya ce inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai suka ce su mala'iku, inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijza, lalle mu masu saukar da rijzan, wata irin azaba ce, mummunar azaba, annoba, ala ahli hadhihi alqaryata a qaryati, a bisa waɗannan mutanen wannan birnin na Sodom, birnin naka ka fita, za a saukar musu da azaba ya Lut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya aka yi abin? Wazalika anna Jibrila alaihi salam iqtala qurahum. Jibrilu aka aiko ga waɗannan da aka abin nan fa, aka aiko Jibrilu alaihi salam ya ainihin abin nan daddago wannan birnin nasu na Sodom tun daga can ƙasa, daga can ƙararin ard, sun rafa'a, ya ɗaga ila anani sama, kamar da Hausawa ke cewa ka nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sun maƙallabaha alaihi, sai aka juyo aka kifo ta a kansu.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me? Falamma ja'a amruna, yayin da al'amarin mai zo na azaba, ja'alna aliyaha, sai muka sanya samanta
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها.
Aka sama ya koma ƙasanta, aka yi me? Aka ɗirgita ta, aka ainihin kifata, ta zo ta ainihin dira a kansu.
وأمطرنا عليها
Fa amtarna alaihim hijaratan min sijil.
عليها حجارة من سجيل.
Allah Maɗaukaki ya ce sai muka yi mata wani irin ruwa da ainihin duwatsu, wasu irin duwatsu dunkulallu, mandod ko dunkulallu, ainihin na wuta, aka riƙa yin ainihin ruwa akan wannan alƙaryar kafin ainihin a kifa ta ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Ba su ai ba a zalunce su ba, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su suka zalunci kansu. Allah ya sanya ta ibra, ta zama abin lura ga ainihin abin nan me ga al'umma baki ɗaya ila yawmi tanad, har zuwa ranar tashin alkiyama. Aka ce sai aka mai da ainihin gurbin nata ainihin abin nan wani irin koge mai mungun ɗoyi kuma baki kirin, don ya zama mai ya zama aya, ya zama aya abin lura, aya abin wa'aztuwa da za ta tabbatar akwai Allah subhanahu wataala, kuma Allah mai iko ne akan halakar da duk waɗanda suka yi musu tsaron kai, suka ƙaryata manzannin shi. Shi kuma annabi Lutu alaihi salam da ainihin abin nan iyalan shi, Allah ya tserar da su kamar yadda ya yi alƙawari. Saboda haka annabi Lutu alaihi salam ya yi juriya, ya yi haƙuri, ya daure bisa jarrabawa iri daban-daban daban-daban. Ƙarshe kun ga yadda al'amarin ya kasance. Ga mala'iku sun zo, mutanen nan ba su tuba ba, suna ƙoƙarin sai sun yi fasadi da ainihin abin nan. Mala'iku sun ɗauka samari ne, mutane ne samari da makamantansu. Allah maɗaukake ce to lokaci ya yi, an zo tashi. Saboda haka sai ku shirya. Alƙarya, birni, tun daga can ƙasa ɗauko shi sama, ga bala'in ruwa na miyagun duwatsu dunkulallu na wuta, aka halakar da su. Ina labarin su yake?
Waja'alnaha salafan wa masalan lil akhirin. Ta zama tarihi, sai dai a karanta. Suna ina? Suna can suna ainihin ɗanɗana kudarsu, suna haɗuwa da abin da suka shuka. Allah ya sauwaƙe.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad tarakna minha ayatan, haƙiƙa mun bar ainihin aya ga ita wannan ainihin albina alƙarya wadda muka halarkar, ta zama aya bayyanatan bayyananniya, ay asarun khirab, ma'ana ainihin abinan gurabunta inda yake rusashe ga irin bayanan da muka yi. Hiya zuhurul ma'il aswad ala wajhi al-ard. Wa mutuwar abin nan maluma suka ce wannan ayar ita ce bayyanar wannan bakin ruwa akan wannan ƙasa mai ɗoyin tsiya a birnin da da ake ainihin abin da aka gada ake iskili ana abin nan. Allah ya halakar da su. Allah ka samu cika da imani. Kai, wannan ta zama aya ga suwa? Liqaumin yahqilu. Ta zama aya ga mutane waɗanda suke masu hankali, masu ainihin abin nan kula, masu wa'astuwa, su wa'astu, masu tadabburi, su tsaya su yi ainihin abin nan karatun tanutsu, su wa'astu, su nisanci saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. An face an ce a Najeriya ma a halin da ake cikin yanzu nan an ce akwai masu luwaɗi, har suna nema wai su yi ƙungiya mata su, kamar har sun yi ko da masu maɗugo, wai a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala karan tsaye a tsokani Allah. Ka ce ka halakar da suwa da suwa, wallahi za ku ɗanɗana kuɗar, wallahi tallahi Allah bai barin ku haka. Allah ya sauwaƙe. ‘Yan uwa, wani wuri Allah maɗaukake jawo hankalinmu da ya ce wa laƙad tarakna minha aya liqaumin ish ya'qilu, ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Wa bil layl.
وبالليل.
Afala ta'qilun?
أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin, lallai kuna wucewa da kansu inda waɗannan alƙaryun suke. Har yanzu ana bi ta wajejen. Wa billahi, hatta da dare kuna wucewa ku bi. Afala ta'qilun, ba za ku hankalta. Ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba za ku zama masu hankali ba? Ku guji sabawa Allah, ku guji sabawa manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe sunnar Annabi. Ku tuba zuwa ga Allah, ku daina waɗannan miyagun ayyuka, ba su da kyau. Waɗanda suka gabace mu sun yi, an halakar da su, an haƙurtar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan kissa. Ya haƙuri ya ci gaba da da'awa, ya daure da jarrabawa, mu kuma ta zama wa'azi a gare mu har tashin alkiya. Allah shi kyauta. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa na
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ci gaba na.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah subhanahu yana kawo ainihin kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam. Annabi Shu'aib ɗaya daga cikin manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ya aika ga al'umma. Al'umman suka jarrabe su, Suka ainihin abin nan fitine su. Ita ma wannan a matsayin haƙurtarwa ga annabin rahma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya haƙura, ya daure, kuma Allah ya taimake shi, ya halakar da masu faɗa da shi kamar yadda ya halakar da waɗancan. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa arsalna ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mun aika wa mutanen birnin Madiyana, mun aika musu ɗan uwansu wa Shu'aibu alaihi salam. Faqal, shi ma Annabi Shu'aibu alaihi salam da ya je ya ci gaba da isar da saƙon Allah, sai ya ce ya qaumi abudullah, ya ku mutane na, ku bautatawa Allah shi kadai, warjul yawmal akhirah, ku ji tsoron saduwa da Allah a ranar tashin alkiyama. Yawmal akhir shine me? Yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Ku bi Allah, ku bautatawa Allah shi kadai, kada ku yi mushrikanci, ku nisanci sabawa umarnin Allah subhanahu wataala, kada ku yi fada da manzon. Ku yi ƙoƙari, ku yi fatan ku ainihin iske Allah subhanahu wataala akan kalmar la ilaha illallah, ba masu tawaye da sabawa Allah da sauransu. Allah ya ce mai wala ta'thu fil ardi mufsidin, kada ku yi ta yin miyagun barna a cikin ƙasa, kuna yawo kuna masu ainihin abin nan mabarnata, kuna barna, kuna ɓata halayen ainihin abin nan mutane. Kada ku riƙa barna a cikin doron ƙasa alhali kun san Allah Maɗaukaki ya hana. Kada ku riƙa barna a cikin doron ƙasa, ku riƙa faɗa da manzancin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku mutane na, ku bautata wa Allah. Wannan kira na Annabi Nuhu, wannan kira na Annabi Ibrahim, wannan kira na Annabi Lut, shi ne dai irin kiran Annabi Shu'aibu alaihi salam. Ibudullah, ku bautatawa Allah shi kadai, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi riƙa yawo kuna ainihin barna a doron ƙasa. Allah ya sauke. Ya ci gaba da yi musu wa'azi kamar yadda ‘yan uwansa manzanni suka yi. Ya ci gaba da kiransu da kawo musu hujjoji da kawo misalai akan waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma me suka yi alarma? Sun amsa kira, sun yi imani.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fakazzabu, sai suka ƙaryata shi, su ma kamar yadda mutanen Annabi Lutu da sauran ainihin al'ummomin da suka gabata suka ƙaryata manzansu. Fakazzabuhu fa akhadhatuhum rajfa, da suka ƙaryata shi sai ar-rajfa, al-zalzala shadida, girgizar ƙasa mai tsanani, ba irin ta Turkiya da Suriya. Ar-rajfa ash-shadida, girgizar ƙasa mai tsanani ta kama su lokaci guda, da ƙarfinsu da hikimarsu da kasuwancin da wace tsiya da menene gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari ya ce fa asbahu fi darihim zahiri, fa asbahu fi darihim jasimi. Sai gashi kawai an wayi gari sun ainihin abin nan zama a gurfane a cikin gidajensu. Sun yi mai sun mutu, barikina ala rukab, suna gurfane bisa gwiwoyinsu, mayyitin, sun mutu, an gama da su. Allah ya sauke. Fa asbahu fi darihim jasimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da gaskiya ta tabbata, ƙarya ta ƙare. Ya tserar da annabin shi, ya halakar da maƙaryata. To bari mu ɗan dakata a nan wurin don ainihin abin nan muka ci gaba kuma wurin tsayawa yana da ɗan abin nan haka. Kuma mun zo gaba da ya kamata mu tsaya ko alarma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada akan abin da muka faɗi daidai, ya sa mu wa'aztu da waɗannan wa'azozi waɗanda muke ta ainihin abin da sauraro na manzanni da al'ummomi. Allah Maɗaukaki ya zama bisa tafarki madaidaici, ya tada mu tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gidan aljanna. Kamar ainihin abin nan yadda wasu daga cikin ku suka sani, cikin yardar Allah subhanahu wataala yau ma mun samu jarrabawa ta ainihin yin rashi na wani mutumin kirki, dattijo, bawan Allah, wanda a nan Katsina yana daga cikin waɗanda suke gaba-gaba wajen taimakawa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yawa, ni ban taɓa sanin wanda ya saiwa wani malami abin hawa ba sai da kansa na fara sai. Shi ne ya fara saiwa Alarama Abubakar Adam gangariyar mashin. Ana maganan wajen shekara 40 ba, gangariyar mashin ƙato. Ya kirawo mu ya ce Alarama ga shi Alhaji Mai Kuɗi Gwagwa. Shi ne wanda za a tafi wa'azi, duk inda za a tafi wa'azi ko ina ne zai ɗauki mota ko motoci a ɗebi mutane su ta yi aje a yi wa'azi a dawo. Irin taimakon da Alhaji Mai Kuɗi Gwangon ya yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin Musulunci in general, wallahi sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Yau cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya amshi abin shi a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ji shi, Allah ya mishi rahama, Allah shi gafarta mishi zunuban shi, kurakuran shi gaba ɗaya Allah shi yafe mishi, Allah shi kai rahama cikin kabarin shi. Iyalan shi da ya bari Allah Maɗaukaki ya tsare su, ya shiryar da su shirya ta addini. Allah ya kare su, ya ba su ilimi mai yawa mai amfani duniya da lahira, da kuma arzuta su arziki na halaliya, ya haɗa kawunansu. Mu kuma idan ajalinmu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a, gaskiyar magana, wannan bawan Allah ya cancanta a ci gaba da yi mishi addu'a, ba addu'ar da za mu yi kawai a nan. Ina roƙon don Allah a riƙa sashi a cikin addu'a, musamman an zo sujada. Wannan bawan Allah ya yi abin da duk ya kamata a ce ban manta da shi. Allah ya sa ya huta.
Amin.
Kuma na kira ga ainihin abin da 'yan uwa a yi ƙoƙari maza a je a yi ta'aziyya, a jajanta ga su ainihin abin da iyalan shi. Allah Maɗaukaki ya ji shi. Kuma idan ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Ina jin waɗanda ba su san Mai Kuɗi Gwangon ba a nan kaɗan ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji gaishe.
Amin.
Allah ma sai mu ci gaba a yi addu'a kamar yadda aka saba, bukatunmu da ba mu gajiyawa dai muna ta miƙa su ga Allah Maɗaukaki. Haka kuma yan uwa suna ta cewa suna bukatu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala daidai irin wannan lokaci, cikin irin wannan hali an kammala tilawa da ainihin bayani gwargwadon hali, a sa su a cikin addu'a duka baki ɗaya. Kowa ya kudurce niyyar shi a zuciyar shi, mu miƙa wa Allah bukatunmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu. Ni ne ma ina Eh?
Akwai jan hankali. Hukumar mazauna gidajen Arabian Quarters shi ne suka rubuto takarda zuwa ga ƙungiya, suna neman addu'a da shawara kan cewa wasu dillalai miyagu sun saida ma wasu arna filaye a cikin unguwanninsu da niyyar za a gina musu coci.
Inna lillahi wa inna
Duka mazauna wurin musulmai ne kuma 'yan Kaduna.
Muna kira da babban murya duk wanda yake da iko kan tabbatar da ba a gina coci a wurin nan ba, don Allah, don girman Allah ya taimaka. Muna kuma addu'a duk wanda ya taimaka Allah ya biya mishi bukatun shi na alheri. Duk wanda yadda ka san in ka abin nan za abin zai taimaka ya tasiri, to Allah ya ƙoƙari a taimaka. Sannan mu sa cikin addu'a. Allah maɗaukaki ya saka musu su kuma da alheri. Allah ma bismillah.
Na. Ɗaliban Umar Musa Yar'adua. Su ma suna neman addu'a.
Okay.
Da kuma gayyatar lacca ranar
Ran yaushe?
Lahadi.
Da what time?
Ƙarfe 10 na safe. A gobe sai a sanar.
Ranar Lahadi ƙarfe 10 na safe.
Ƙarfe 10 kan ai ana bacci.
A
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى أن تتقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا، وأن تغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.